Mahaifiyarmu da ɓarayin sun ka kashe su.
Da mahaifiyarki da wa?
Da wana.
Ya an kai sun haka kashe su?
In dai ba mu musu dai kawai komai ba, sun ka zaka sun ka bige mamata da bindiga, sun ka halba wana. Mahaifinmu da ya zaka wani gari da aka ce ma Jangebe ya yi auren ya tahiya ta.
Yadda ya ta da shi da?
Shi da matarsa wadda ya yi arme Jangebe.
To ku ina ke da ke da wa bari wurin?
Da ni da ƙanwata.
Wurin wa baku?
Wurin kowa bai bar mu ba.
A ina yanzu ƙaunar taki take?
Ƙaunata ta ɓace.
Tun yaushe?
Mun kai kwana 4. Sunana Aisha.
Shekarun ki nawa?
11.
A ke asalin ina ce?
Shegewa muke.
Me sunan garin?
Shegeyo.
Wai? Ni mata. Wacce karamar hukuma? Mi babban garin da a kusa garin ku?
Gada.
Gada kenan, karamar hukumar mulkin Bungudu. A mi ina me ya kawo ku garin Gusau?
To mu da ubanmu na mun taho mun
Kallo nan, kallo, dago ki kalle ni. Dago ki kalle ni.
Mu da ubanmu na.
A kallo nan ni ce. Me kawo ku garin Gusau?
Ni da ƙanata na muka zaka wurin garin Da muka zaka ni da ƙanata.
Ki daga murya, ki daga murya. Ke da wa me kawo ku garin Gusau?
Ni da ƙanata na muka zaka, ta ce min yunwa ta kaci, sai na farta a wani dandalin. Na ce ta bari in samu ta abincin, to da na saka ban ganta ba.
Tun yaushe abba ki ganta ba?
An kai kwana 4.
Me yasa kun ka bar, wai me yasa kun ka baro garin ku? Me yasa kun ka baro garin ku?
Ɓarayi sun ka koro mu.
Ina mahaifiyarku?
Mahaifiyarmu da ɓarayin sun ka kashe su.
Da mahaifiyarki da wa?
Da wana.
Ya an kai sun haka kashe su?
In dai ba mu musu dai kawai komai ba, sun ka zaka sun ka bige mamata da bindiga, sun ka halba wana.
Wanki ɗin shi ka bi maki ya kai shekara nawa? Shi ma ɗan ƙarami ne? Babba ne?
Eh, wanda muka bi mana.
To ina mahaifinku yake?
Mahaifinmu da ya zaka wani gari da aka ce ma Jangebe ya yi auren ya tahiya ta.
Yadda ya ta da shi da?
Shi da matarsa wadda ya yi arme Jangebe.
To ku ina ke da ke da wa bari wurin?
Da ni da ƙanwata.
Wurin wa baku?
Wurin kowa bai bar mu ba.
Ina kuka kwana can?
Mun dare mun samu wata buƙata ta kara muka kwanta, sai ya ta yi muka biyo hanya muka zaka wanga gari.
Wani gari kun ka zo?
Gusau.
Ok, Gusau a sunan garin ko? Nan da kun ka zo. A kun ka zo nan ne cikin kwanakin ga ina kuka kwana?
Mun samu can wani wajen wasu runhunonin muka kwanta.
Wajen wasu ne?
Wajen wasu runhunonin muka kwanta.
Kun kwanta. A ina yanzu ƙaunar taki take?
Ƙaunata ta ɓace.
Tun yaushe?
Mun kai kwana 4.
Yanzu da ɓacewarta. Mi a sunan kin san unguwar da ta ɓace?
Ka ana ce mai Hilin Magajiya.
Ok, Hilin Magajiya. Nan wurin ta ɓace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya ƙarama an kama ku a wannan ofis, ya kun ka same ta?
To, na farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muka fito kuma ga Allah za mu koma. Wannan kusan ibtila'i ne ya shahi jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya da kuma duniya baki ɗaya, wanda yake Allah shi adda zamani kuma shi ke juyar da zamani. Ya ce wadda bara zaman.
Wannan yarinya kusan ba ita ce ta farko ba, ba kuma ita ce ta ƙarshe ba, don mun sani insha Allahu muna roƙon Allah da ya yanke muna abun kuma ya kawo iyaka abun. Wannan yarinya wasu bayan Allah suka kawo ta nan, wasu mata su uku, cewa sun cince ta tana kuka, taka ba su labarin cewa gidan wani mai unguwa suka tai da ita da ƙaunata, kuma sai aka kore su. To sun je bakin hanya, ƙauna tana jin yunwa, sai ta aje ƙauna saboda wuta da yaronta cewa ta zanna nan ta je ta nemo mata abinci. Ta je wurin nemo abincin, ko da ta dawo babu ƙaunat. So ƙaunat ta ɓace. Sun ta ƙoƙarin neman ƙaunar dai ba su ganta ba, suka ɗauko ta suka kawo mana ta nan ofis saboda ka ai biyu babu. Su kansu matan da suka kawo ta nan sun faɗa mana wallahi ba su iya ɗaukar nauyinta, ba su iya ci da ita, su mata kan suka yi. To suka ga bari su nemi ofishin kare hakkin ɗan adam su kawo wannan yarinya, mu kuma mun ka san wanda za mu yi. So sun zo mun yi interview da su, kuma mun yi interview da yarinyar, mun anshi wannan yarinya muka ba Hajiya Hadiza ta ci gaba da kula da ita yau tsawon kwana 2 zuwa 3. So Hajiya Hadiza ta iya ƙoƙari wajen hira da 'yan jarida, gidan rediyo da sauransu dai mu samu mu gane inda ainihin ita wannan yarinya take, amma dai har yanzu abun ya ci tura, ba mu same ta ba. So bisa ga haka muke roƙon Allah subhanahu wata'ala dai na farko ya kawo muna ɗauki, ya kawo muna gudunmuwa, da kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara da a kalli wannan abubuwa da irin wayannan yara. Mun san ana iya ƙoƙari, akwai remand home da an ka yi da kuma ainihin gidan marayu. So abun ya yi yawa. Irin wayannan mutane waɗanda suke hwada cikin ibtila'i na rayuwa, ba san inda za su, babu gabas babu yamma. Ya kamata a ce an yi wani ɗan wuri inda ake handling ɗin wannan yara ana kula da su, saboda yanzu wannan yarinyar ƙaunar ta ɓace, ba mu san halin da ƙaunar take ciki ba. Ita gata ita ma in banda Allah ya sa ta zo nan hannunmu da ba a san inda take ba yanzu. So bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban a ci gaba da ba irin wannan mutane tallafi da agaji da gudunmuwa da ɗauki na gaggawa. Insha Allahu za mu yi iyayenmu wajen ci gaba da ita wannan yarinya da tabbace, ko da Allah zai sa mu ganta. Kana wadda adda hannu ita kuma za mu ci gaba da tunani da kuma neman shawara da kuma bincike da kuma kira da kuma neman ɗauki na za a kula da irin wannan mutane, don suna nan muna ta handling ɗinsu a gabanmu insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta namba wayan mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa gudunmuwa da ɗauki da mutane suke ba mutanen jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.